الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفة وآذانا صما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, wato wanda cikin ganin damarsa da yardarsa ya sauƙaƙe mana wannan liƙa, wannan haɗuwa mai albarka, wannan rana kuma yawmul khamis, wadda muke 25 ga wannan wata na Rajab, miladiya tana 1444, daidai wannan wata na biyu yana 16, miladiya tana 2023. Insha Allahu, kamar yadda aka sani, a cikin wannan rana yawmul khamis muke wannan jalsa tamu ta karanta littafin na Arrahabiyya, littafi da yake magana kan abin da ya shahi gado. Saninmu ne a cikin wannan littafi, wato mun kai mas'ala ta babul jaddi wal ikhwa. Cikin wannan babi muke wato bayani akan abin da ya shahi gadon kaka da 'yan uwa. Bayan babubuka muhimmai sun gabata, kamar mushtarika, wadda bayanta ne muka shiga babul jaddi wal ikhwa, da babul hajbu da ta'sib da sudus, furud kin nan dai da muka sani al-muqaddara fi kitabillah. To cikin abubuwan da muke ta bayani game da abin da ya shahi aljaddu wal ikhwa, gaba guda ɗaya ta rage mana cikin wannan babi ta babul jaddi wal ikhwa, ita ce babul mu'adat kawai ta rage mana cikin mas'ala. In an ce maka mas'alar kaka da 'yan uwa, to duka mun canye jul yawancin mas'alar wadda ta shafi dai in kaka ne da 'yan uwa su kaɗai, ko kaka da 'yan uwa da ashabul fard. Wagga mas'ala ita kaɗai kawai ta rage mana. To da yake mun samu, za mu ci wajen sati 2 ba a samu ba aka yi wannan jalsa, to yau ga Allah ya ƙaddarta za a yin wannan jalsa. To yana da kyau kamar yadda muka saba, da yake karatun namu ba karatu ba ne na ajafi kawai, karatu ne ana neman a fahimci abin da ake karantawa. Don haka koyaushe muka tahi, ko da mun yi darasi yau, gobe in muka zo, muna da tambayoyi da muke gabatarwa a cikin darasin. Bale ma an samu sati 2 ba a yi darasi ba. To yana da kyau muna komawa muna aza tambayoyi, muna aza misalai, kuma ana samun amsoshinsu. Kamar ba da amsoshinsu shi ke gwada kamar har yau dai ana nan akan abin da ake karantawa na shi wannan fanni na miras, wanda kun riga kun san shi babul miras babi ne muhimmi, babi ne mai amfanin jama'a, babi ne wanda in ka lura Ana buƙatar shi ko da yaushe, tunda ko da yaushe ana raba gado. Kenan babi ne wanda yake buƙatar a samu waɗanda yake suna kula da shi ko da yaushe, saboda kar a je a dinga rabon gado da kai, a dinga irin rabo na ƙauye, kai kama wancan, kai kama wannan, kamar ba Allah bai raba. To kaga kenan yana da amfani sosai ga al'umma a ce ana samun kullum waɗanda yake suna tsaye a kansa. Kuma sanin mu ne babin gado ba babi ba ne na aje a yi kwance da kaya, babi ne wanda kullum kana cikin shi, kana binciken shi. Saboda da ka yi tuntuɓe ka yi zalla shi kenan, sai ka je ka ba da dukiya haƙƙin wani ga wani. Kaga kenan an samu matsala. To don haka yanzu ma akwai tambayoyi da za mu gabatarwa a cikin wannan babi na aljadd kawai da ikhwa. Shine kawai yanzu muka fidda mas'aloli wanda yake mun sha jin su, mun sha warware su. To yana da kyau kuma mu sake maido su, mu ji yaya sati biyun nan suna nan ko sun tafi. To mas'alolin ga su kamar yadda za mu karanta su kuma mu nemi kowace ɗaya cikin wannan mas'aloli sun kai mas'ala 10 hala. To kowace mas'ala kuma ana buƙatar a ji amsarta da kyau, a ce duka nan wanda muke zamne mun san amsarta tunda mun yi karatu. Da babu lijaddu babu wanda baya nan wanda aka yi babu lijaddu ko da ikhwa. To ga mas'ala ta farko. Mas'ala ta farko a babul jadd wal ikhwa. Aka tambaye ka, aka ce ana son ka warware wagga mas'ala, ko ko ana son ka raba wanga gado. Aka ce maka mutum ne ya mutu, da ya mutu bai bar kowa ba sai mutum biyu. Mutum biyun nan ga su, sai aka ce ma jadd wa akhun shaqiq. Jaddun wa akhun shaqiq. An gane? Shi dai mutu bai bar kowa ba sai mutum biyu. Mutum biyun nan kuma ga su, kakan shi ne baro, kuma ya baro ɗan uwan shi shaƙiƙinsa. To, kuma ga miliyan 100 gaban ka, ka raba musu. To, za ka raba musu wannan miliyan 100? Aha. Za a yi muƙasama ko? Muƙasama ta yi? Ko a ba shi sulusun shi dai? Wa za a ba sulusun da? Kaka ko sudusu dai? Me ya fi mishi nan? Muƙasama. Mene ne muƙasama kenan? In an baka miliyan 100 aka ce kaka da ɗan uwa, ka ce muƙasama. Gaya musu muƙasama da Hausa. Raba za su. Nawa nawa za ka musu kenan? Kowa ɗauki miliyan 50. To haka ne. Shine jaddun wa akhun shaqiq. Kaga yanzu nan wani kenan kawai kaka ne da ɗan uwa. To mas'ala ta biyu, har yau mutum ne ya mutu, aka ce maka amma ya bar jaddikin shi, amma ya bar ukhti shaqiqa. Aljadd wal ukhti shaqiqa. Shi kenan abin da ya baro. Ya baro kakan shi, ya baro ‘yar uwar shi shaƙiƙiya uwa da uba. Ita da kakan ga aka ce su ne za su gado. Muƙasama za su. Aha, to sai ka raba. Muƙasama, mene ne muƙasama? Za su raba. To. Shi ne muƙasama su ko? Muƙasama iri ɗaya ce ta jaddin da akhun shaqiqin da jaddin da ukhtin shaqiqa. Lalle duk muƙasama ce. To amma muƙasamar da ake nufi jaddin wa ukhtin shaqiqa tana kama da
ɗan uwa shaƙiƙi
da ‘yar uwa shaƙiƙiya. In an ce sai muƙasama kenan a nan wurin ba mi, in ka ce muƙasama wani sai dibin su raba daidai da daidai kamar da ka ce akhun wa jaddun ko. To amma wannan muƙasama za a kasa gida uku ko? Sai ɗauki biyu ya ba ta guda. To wannan ma an samu ta. To sai tambaya ta uku. Ita tambaya ta uku Jaddun wa thalatha akhawatin shaqiqat. Jaddun na ƙara kenan ko? Mutum ne ya mutu sai bar kakansa, akwai ‘yan uwansa mata shaƙiƙai guda uku. Mun gane? Kaka da ‘yan uwa shaƙiƙai mata amma ba maza ba guda uku.
Nan kaka sulus ya gyara shi.
Sulus ya fi gyara shi?
Na'am.
To, sulus ya fi gyara shi?
Na'am, a kasa gida uku, ya ɗauki guda, matan uku sai ya ba su.
Su ɗauki?
Ɗauki guda.
Su ɗauki guda kuma? In ka ce sulus gida uku za a kasa.
Sulus. Gida uku.
In an kasa gida uku. To, ya ɗauki guda?
Su matan a ba su.
Ya ba su?
Ya ba su.
Ya ba su biyu. Ya fi mishi. Yanzu misali in miliyan 3 ne, sai ɗauki guda ya ba su miliyan 2, kuma su uku ne akhawat shaqiqa. Lalle wanga sulus ka ce ka ba shi. Ya yi haka, Hamza?
Sai na muƙasama.
A yi muƙasama. To, ku tsaya ku gani. Yanzu kun ga in sulus zai ɗauka in cikin miliyan 3, nawa zai ɗauka? Miliyan 1 ko? To, in muƙasama ce za a yi. Eh? In muƙasama, wai dan a lura, dan shi jaddu fa baya rafa a ƙware shi. Shi fa in ya ga muƙasama ta fi mishi fa muƙasama zai ɗauka. In ya ga sulus ya fi mishi sulus zai ɗauka. Ka gane? Lura da kyau. Yanzu miliyan 3 nan, in muƙasama nawa zai ɗauka? Ka buga? In muƙasama nawa zai ɗauka? Miliyan 3. Miliyan 1 da 200. Amma in sulus ne fa, miliyan 1 za ka ba shi. Kenan wannan ya fi mishi. Saboda ka ga yanzu akhawat sun kai uku kenan. Ka gane? Kuma an yi muƙasama me zai koma mishi? In an yi muƙasama me zai koma musu kenan? Shi nawa zai ɗauka? Kashi nawa zai ɗauka? Kashi biyu. Kenan ka ga a nan wurin muƙasama, sai ka tsaya ka yi calcul kenan ka gani abin da za ta gyara shi, shi kaka. To, wannan haka za a yi, muƙasama za a yi, sai ɗauki muƙasama shi ya yi mishi. To, in ya zan kuma jaddun ne wa thalatha ikhwa ashiqqa. Yanzu kenan an fidda akhawat shaqiqat, an maido ikhwa ne, maza ne, mun gane. Can wurin mata ne, nan kuma ‘yan uwa ne maza. Mun gane, ‘yan uwa ne maza guda uku da shi kaka. Yana kama da thalatha akhawat. To, bari mu ga bambanci. Eh? Nan thuluth zai ɗauka. Sulus ya yi mishi me? Ashe dai, ya yi mishi muƙasama. To, tunda yanzu nan maza ne ko? Maza ne, ba kamar mata ba ne. Tunda maza ne kenan nan wurin sun kai su uku, sai ce musu me? Ku bani sulusi na. In miliyan 3 ne ma ku bani guda na, ku tai can ku uku. Ka ga nan wurin ya fi masa. In aka yi muƙasama kuma, ka ga abin da zai samu, tunda yanzu in muƙasama za a yi ga ‘yan uwa uku gashi, su huɗu. Miliyan 3 nan za a raba, kowa kuma a yi daidai da daidai. Mun gane? To wannan ya fi mishi. Cikin miliyan 3 ku huɗu, ka ɗauke guda ka bar musu biyu. Sai suka ce, a'a, ka zo dai mu raba. Mu raba miliyan 3 nan mu huɗun, kowa ya ɗauki daidai da daidai. Ya samu miliyan 700 zai samu. Kaga kenan me ya fi mishi? Kenan ya ɗauki sulusun shi ya bar musu miliyan kinsu biyu. To, mas'ala ta biyar. Har yau dai jaddun ne, amma na akhawat shaqiqat ne, amma sun kai biyar. Akhawat shaqiqat guda biyar. ‘Yan uwa ne mata shaqiqat, amma su biyar ne. Su biyar ne. ‘Yan uwan mata su biyar ne. Thuluth ya fi mishi? To ya za ka yi? Ya za ka kasa ta? Gida nawa za ka kasa ta ya samu sulusinsa?
Sulusi ya fi mishi mai muƙasama. To, in sulusi ne ya za ka raba ta? Ya za a raba ta? 15? Haka kai ta 15? Baka ta yi da yawa ba. To, mun tsaya gida shidda, kai kar ta yi yawa. To, in ta ta gida shidda, kenan in sulusi ne gida shidda ne, in muƙasama kuma gida bakwai ne ko? To, kaga gida, a kai ta gida bakwai da a kai ta gida shidda wani ya fi musu? Kenan gida shidda ya yi musu ko? Tunda yanzu in an kasa gida shidda, nawa zai ɗauka? Biyun shi zai ɗauka, sai bar musu na, ya bar musu huɗu can, sai an zo ta sai daɗa a gani mi za su ɗauka. Kan ka kai ta 15, mi za ka ba shi kai? Biyar za ka ba shi, su ɗauki 10 duka. Su yi biyu, biyu, biyu. Yau mi aka yi nan? Sulus ya ɗauka ko muƙasama? Ta sai kenan. To, yanzu yanda haka za a yi. Kenan in an kai ta shidda ya ɗauki guda ya bar musu biyar, ya fi a kai ta bakwai a yi muƙasama. To, mas'ala ta gaba, idan mutum ya mutu sai ya bar matashi, mutum ne ya mutu ya bar matashi, ya bar kakan shi, ya bar ɗan uwan shi shaƙiƙi, su uku kenan. Akwai mata, akwai kaka, akwai ɗan uwa shaƙiƙi. Kaka, mata, ɗan uwa shaƙiƙi. Yanzu mun bar kenan kaka da ƴan uwa, mun komo kaka da ƴan uwa da mi kuma? Da mai fard kenan. Ko dama ai mun ci ai mi wannan mas'ala ko? Ya za a raba ta?
Wanda mata za a ba ta rubu'i. Mata za a ba ta rubu'i.
Rubu'inta. To.
Sai su muƙasama tsakaninsu.
Eh, sai kun gane. Kenan dama muka ce kullum kaka in yana tare da wa'annan da muka ce su ashabul furud ne, kenan su za a fara fiddawa. Yanzu nan mata sai ka kasa ko nawa ne ka kasa gida huɗu. Me yasa za a ba ta rubu'inta?
Saboda babu ɗa.
Babu ɗa, shine kullum abin da za ka lura. Ba banza fa aka ba ta rubu'i ko? Saboda ita ma yanzu nan babu ɗa, babu ɗan ɗa, kenan dole ne rubu'inta. Dan jadd da akhun shaqiq su hana ta ɗauki rubu'inta. Sai ta ɗauki rubu'inta ta bar su daɗa. Nawa za ta bar musu? Uku za ta bar musu ko? Kaga in miliyan 4 ne sai abin ya tashi daidai. In ta ɗauki guda uku za ta bar musu, sai su yi nawa nawa? Guda da rabi, sai a yi muƙasama kenan. Yanzu nan dole jadd da akhun shaqiq muƙasama. In akwai ma ashabu fard. To hayyo, idan mutum ya mutu ya bar zauja hayyo, ya bar matashi, ya bar kaka, ya bar ƴan uwa maza guda uku. In gane, zauja wa jaddan wa thalatha ikhwa. Akwai zauja, yanzu hayyo zauja ce. Kai abba kai magana ba. Eh. Za a ba ta rubu'inta. To, saura jaddun wa thalatha ikhwa. Eh? Sulusi. Akwai sulusi na wurin. Sulusi kawai za mu ce. Sulusul baqi ko. Tunda yanzu ai huɗu ne za ka kaiwa ta ɗauki guda, ya uku ya saura. In ka ce mashi sulus, kamar ka ce sulus kamil. Shi kuma ba sulus ba ne kamil. Sulusul baqi. A nan wurin kaka me ya fi mishi? A yi muƙasama ko sulusul baqi? Sulusul baqi. Tunda kaga in ya ɗauki gudan shi sai bar musu biyu su raba su uku kuma. To, sai mas'ala ta gaba. Shi kuma bintaini, mutum ne ya mutu sai ya bar ɗiyar shi guda biyu, ya bar jaddun, ya bar shaqiqa. Bintaini, jaddun wa shaqiqa. Bintaini, jaddun wa shaqiqa. To, bintaini, jaddun wa shaqiqa. Amir, ba ka ce komai ko ba kana aka yi babul jadd?
Bintaini Nura, bintaini jaddun wa shaqiq. Kai kana na ai.
Za a ba bintain sulusani.
Hmm?
Za a ba ɗiya sulusani.
Yawwa. Za a ba su, me yasa za a ba su lisani?
Shi ne
Shine rabansu. Ko shine rabansu? Ai dan da tambaya ni ce me yasa, dan ka ce dan kaza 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 kaza. Ai akwai inda ba a ba su. Yanzu in ka jefo ɗin namiji guda fa bintaini wa ibnin, ka ba su lisani. Yawwa, dan kai maganin wannan.
Ba su da ɗan uwa.
Eh, babu ko, dan saboda babu wani dan uwansu nan ciki ko. Sai a ba su thuluthani ko, kuma su biyu ne ba guda ba ko. To in sun kai uku fa, ai bintaini ne ce, in sun kai uku fa sulusani, in sun kai 20 fa sulusani.
Sulusani. Sulusani.
To kenan nan wurin suna da thuluthanin su. Jaddun da shaqiqa fa.
Sai
Yanzu eh muqasama.
muƙasama.
To yanzu nawa za ka kai masalar? Shidda. Nawa za ka ba bintaini? Huɗu. Nawa zai saura? Kaka guda, shaqiqiya guda ke. Eh? Ko ba muqasama ba ce? Haka nan ne. Ka ce muqasama ko? Kaka guda? Yau.
Muƙasama.
Kaka ka ce da nan ne muqasama ce, amma dai tsakanin mace da namiji ne za muqasama. Ai ka san muqasama tsakanin mace da namiji ko ba yanzu muka yi zancen ba. Muqasama ce amma tsakanin mace da namiji. Ai aljaddu kal akhla. Oh. To kenan muqasama ce ko da nan nawa ne aka baro? Biyu ko kace? Biyu ne aka baro ko?
Sai an ƙara.
Hmm? A'a, wai kamar ba ƙara yanzu tasihi ne saura ba mu kai ga tasihi ba. Shi dai yanzu biyu ne aka baro. Kenan ana cikin biyu kaka nawa gare shi? Kashi nawa gare? Kashi biyu tana da ɗaya, shine muqasamarsu. Mun gane? Yanzu ko da kenan aka ce miliyan 6 ne kenan ta ɗauki waccan ta ɗauki huɗu kace ko? To nawa zai saura? Biyu ko? Su ne za ka division shi par nawa? Miliyan 2.
Trois.
Par trois ko? Shi ne. Sai ka samo kenan abin da za ka ba kaka. Tunda in ka divise par trois nawa kenan? Eh?
66.
66 nawa ne? 600 ko? Ko mi kace?
666.
Nawa ne 600?
Na mata.
Na mace ne. Kenan abin da ka fidda 600 da nawa? Da 666 da ka baya wancan abin da ya saura kuma ya sami kenan kishi biyu.
66.
To yanzu sai mas'ala ta gaba shine hayyo yanzu nan mace ce ta mutu. Da ta mutu sai ta bar zaujikinta, mijinta, sai ta bar kakanta, sai ta bar 'yan uwa biyu shaƙiƙai. Mun gane? Zaujun jaddun akhawaini shaqiqain. Abinda ita wannan macen ta baro ta mutu. Ta mutu ta bar mijinta, ta baro kakanta, 'yan uwanta biyu shaƙiƙai.
Nan namiji miji
Zauj, eh, shi za ka fara fidda.
fidda shi a bashi
A bashi?
nisfi.
Me yasa za ka bashi nisfi? Ai da yawa ne.
Saboda babu ɗa babu ɗan ɗa.
Babu ɗa ba ɗan ɗa, dole yana son nisfinsa.
Sannan
To sai jaddun wa akhawaini shaqiqain.
nan kuma sai a yi musu muƙasama ko a yi a bashi sulusi duk ɗaya da su biyu ne.
Kenan almas'alatu min sittatin ko. To ka ba zauji kenan uku, uku zai saura.
Sai a ba su ɗai ɗai ɗai.
Sai su yi ɗaya ɗaya ɗaya.
Ko sulusul baƙi ko
Ko sulusul baqi ko muqasama duka ta fito. To sai wannan mas'ala za mu cewa mas'ala ta ƙarshe kenan. Mas'ala ta ƙarshe, wa zai ba da amsar ta? Mas'ala ce ta ƙarshe. Mas'ala ta ƙarshe. Ba a faɗe ta ba amma wa zai ba da amsar ta? Mas'ala ce ta ƙarshe, wa zai ba da amsar? Mas'ala ce ta ƙarshe. Ga yadda take. Mutum ne ya mutu sai bar ɗiyar shi guda biyu mata. Sai bar mahaifiyarsa. Sabul furur sun zama waje. Sai ya bar jadd. Sai ya bar akhun shaqiq. Kun gane?
Bintaini um jad akh shaqiq. Bintaini um jad akh shaqiq. Su nawa kenan? Bintaini ummun jaddun akhun shaqiq. Daga nan za a farawa ko daga nan za a farawa? Bintaini, bintaini, ka kama fagan da kai. Da kai za a fara ko? Bintaini ummun jaddun akhun shaqiq. Wa ya san ma yadda ake buɗe ta? Wanda ya sani ya ɗaga hannun. Nura ya ce ya san yadda ake buɗe ta. Da kai, kai ma, kai ma, kai ma. Bashir, kai ma ka san yadda ake buɗe ta? Tanko, kai ba ka san yadda ba ka nan ne. Aksari kenan sun san yadda ake. Amir, ba ka san yadda ake buɗe ta ba. Bintaini ummun jaddun akhun shaqiq. To a fara da Bashir a gani. Bashir, me za ka ba bintaini?
Ashabul furud akwai bintaini suna da sulusani.
Sulusani. Ummun?
Tana da sudus.
Tana da? Me yasa za ka ba ta sudus? Ɗaya cikin shidda kenan. Sulusani ko biyu cikin uku kaci. Wancan dai masa abin da yasa za ka ba su biyu cikin uku, me yasa?
Saboda ba su tare da
Ba su da ɗan uwa. To, ummun fa? Me yasa za ka ba ta sudus nan? Ba ka ba ta sulusan ta ba?
Don saboda akwai ɗiya.
Eh? Akwai ɗiya sun hana. To sai jaddun da akhun shaqiq. To yanzu shikenan. Yanzu wannan mas'ala sai ka warware mana ita mu gani. Nawa za ka kai ta? Al-mas'alatu min 20, 70, 80, min khamsa. Eh? Akwai bintain, akwai thulusani, akwai sudus ciki. Taktafi bimadha? Yau, shidda. Al-mas'alatu min sittatin. Lil bintaini الثلثان. Sulusanin shidda nawa ne? Eh? Sulusanin shidda. Huɗu ko? A cikin uku biyu, cikin uku biyu, ka hudda huɗu. To lil um as-sudus. Ɗaya kenan. Lil jadd wa eh? Bis kai saura? Ka hudda huɗu fa, ka hudda huɗu. Ɗaya saura. Sai su yi muqasama. Akhun da jaddun. Hal hunaka mu'ta? Akwai wanda ya kiya? Haka nan ne za a raba, Nura? Haka nan ne. Eh? Eh. Sulus. Sulusinsa. Sudusinsa. Yau ɗan uwa shaƙiƙi, ga ɗan uwa shaƙiƙi, ai ko jaddun wa akhun shaqiq.
Aka yi muƙasama an rage mishi sudus.
Kun gane wai? In aka yi muƙasama a rage musu. Shikenan, ya yi yadda Nura ya ce. Eh? Me? Ko ba ka? Eh? Kun gane wagga mas'alat mi ta aiko? Lalle jaddun ne da akhun shaqiq, ayan uwa ne nan wurin duka suna raba. To amma fa shi kaka, me muka ce cikin wani baiti? Akwai wani baiti da yayi bayani akan haka. Eh? Me? Me? Eh. Wa taratan ya'khudhu sudus al-mal wa laysa anhu nazilan bi hal. To kaga yanzu nan wurin, kaga sudus ne ya saura. Ɗaya ne cikin shidda ya saura. To shi kuma kaka bai shiɗa daga sudus. Bai shiɗa. Yanzu in ka ce su je su raba shi da ɗan uwan can, ka mai ɓanna. Daman shi ko samu sulusunsa ko muƙasama ko sudus, ko ba ya sabka kan sudus. In dai ka ce sai sun raba da ɗan uwa, ka gane, to bai samun sudus. Shi kuma ƙarshen abin da yake samu sudus ne, bai shiɗa daga sudus. Kenan yanzu wanga ɗan uwa sai ya zami. Sai, eh? Eh, to me za a ba shi? Ba ya da, sai ya haƙuri yanzu ɗan uwa ne, sai in dai kaka ya san mashi. Ka gane? Haka ne za a raba ta. Shi ɗan uwa na wurin faɗuwa za yi. Mun gane? Saboda ba yiwa ya muƙasama da shi wannan kakan.
To, ashe ga wata nan, jaddun wa akhun shaqiqun wa ummun. Jaddun wa akhun shaqiqun wa ummun. Jaddun wa akhun shaqiqun wa ummun. Wannan baya da wahala. Jaddun wa akhun shaqiqun wa ummun. Tana da? Ku lura da wagga mas'ala ma muhimmiya ce, kamar wagga ce da ta wuce. Jaddun wa akhun shaqiqun wa ummun. Iba kaka da ɗan uwa shaqiqi da uwa. Me ake so a fahimta cikin wannan mas'ala? Duk wace mas'ala in an kata akwai abin da ake so ka gane saboda gaba.
Kaka mai zama ɗan uwa.
Yawwa, abin da ake so ka gane nan wurin, kaka bai zama ɗan uwa, balle ya haɗu da wancan ɗan uwan su hana uwa sulusinta kenan ko? Amma mun ce shi misil akh fi sahmihi wa hukumihi ko, shi kamar ɗan uwa yake, shi kaka yana kama da ɗan uwa wajen abin da za a bashi da wajen hukunci, amma banda ina, banda kamar kaga wanga wurin jaddun wa akhun shaqiq wa ummun. Yanzu nan wurin dole uwa sai ka bata sulusinta. Amma yanzu in ka fidda kaka ka kawo ɗan uwa shaƙiƙi ka haɗa ka ce biyu ne. Mun gane? In ɗan uwa shaƙiƙi biyu ne, ko da akwai jaddun, ya matsalar za ta koma? Kenan dole sai ta koma sulusinta. Mun gane? To a nan wurin kenan shi jaddun baya shiga wajen ɗan uwa shaƙiƙi su hana uwa ta ɗauki sulusinta. Dole ne uwa kenan za a ba ta sulusinta cikakke, ba za a rage mata ba. Mun lura? To wannan su ne mas'aloli waɗanda yake yau za mu gabatar da su ko mun gabatar da su, alhamdulillah, kuma an ba da amsa a kansu. Kenan yanzu karatu na mu'adat sai gobe kenan, tunda lokaci ya yi. Gobe da an zo kenan mu'adat za a shiga kawai. Mun gane? Sai wannan tambayoyi a kula da su, suna da muhimmanci ƙwarai. To, alhamdulillah, ba ma sai mun yi tunda da 7:30 daidai ta yi. Alhamdulillah. Abinda muka faɗi muka yi daidai, Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. نسأله تعالى علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم فقهنا في الدين وزهدنا في الدنيا واسترنا عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. سبحانك اللهم.